Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Intisar, kashi na 18. Wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Salon ku bata ɗana suna daga ke har gattalalliyar 'yar taki, to a hirɗinku aure kuma kamar an yi an gama ne dai ina raye. Ina nan ina lissafi yau shekara 1 kenan da ta kaso aurenta ta da mana gidan nan. Take ta tsola tsiyarta kun sa mata ido ido. In na ce take wannan maganar. Umma fusace ta miƙe tana riƙe da ƙugu ta ce, to a kanki take zaune a gidan ko kuma ciyar da ita kike ko? Tsawa bai daka mata ya miƙe yana kallon ta a fusace ya ce fice min daga falo. Inna da tuni ta fara matsar kwalla ta ce wallahi ka kora ta idan ba haka ba ni zan bar muku falon. Umma ta ce to baka faɗa ba ko baka faɗa ba dama zan fita. Amma wallahi tallahi ba ku isa ku yi wa ‘yata dole ba. Ta juya fu ta fice. Fadila ta miƙe ma ita ma tana kuka za ta fice Aliyu ya daka mata tsawa gidan uban wa za ki je. Da ki zauna kafin na kakkarya ki. Ta koma tana goge hawaye ta zauna. Abba ya dube ta fuskarsa a ɗaya ce. Ki sa ranki cewa nan da wata 2 ne bikinki kuma daga yau ba na son ko kusa da gate ki sake zuwa. Inna ta cafke ai wajena ma za ta dawo har ranar bikin. Kina komawa ki tattaro kayanki gida ɓangare na. Abba ya ce kin dai ji kuma ba na son a tunasar da ke akan hakan. Hajiya ta riƙe haɓa cike da jimami ta ce abu dai bai yi daɗi ba kuma na san wannan zuga ce aka yi amma Allah ya fi koma waye ya yi zugan nan. Ta faɗa hakan tana mai sata kallon Momi da ta yi jigum tana sauraron su. Abu ya tsaki yana kallon Hajiyar amma bai ce komai ba, ita kuwa sai girgiza kafa take bakinta a taɓe. Haisam kam TV ya kafa ma ido Abba ya duba Haisam ya ce, ya maganar da muka yi da kai Haisam? Haisam ya ɗan yi murmushi ya ce, Abba ni na amince ai zaɓin ku shine nawa. Abba ya ce to Allah ya yi maka albarka ya ce amin Abba. Abba ya dubi Maryam ɗin anti Nafisa ya ce, Dota ke ma dai kin amince ko? Ta rufe fuskar ta bata ce komai ba. Abba ya murmushi ya ce to Allah ya yi muku albarka. Ya sa kan shi ya fi alkhairi gaba ɗaya falon suka amsa da amin. Inna baki har kunne sai sa musu albarka take. Ali ya duba ya dabara ya koma gefen Haisam. Murya can ƙasa-ƙasa ya ce wai da Maryam Abba zai haɗa ka, ka ce ka amince? Haisam ba tare da ya kalle shi ba ya ce eh. Ali ya zara ido da mamaki ya ce kai, amma an cuce ka, kai ɗin yaro ne da za a zaɓa maka mata? Me za ka yi da wannan ƙwailar da ba ta wuce shekara 18 ba? Ga manyan mata a gari. Ka cuci kanka wallahi kuma an cuce ka. Ai Abba ya san ba zan yi tolerating hakan ba, shi yasa bai doshe ni da wannan zancen ba. In ka ga yadda ran Ali ya ɓaci sai ka rantse ka ci, shi aka zaɓa wa mata a lokacin. Amma Haisam ko a jikinsa don bai da wata mafita tunda Abba ya daɗe yana masa maganar ya fito da mata, kuma Abba sai da ya nemi shawara kafin ya haɗa shi da Maryam kuma. Kuma dai Maryam ƙanwarsa ce, bayan haka ma Maryam kyakkyawa ce ga ilimi na boko da na addini, ga hankali da nutsuwa shi kan bai ga aibinta ba. Shi yasa bai ma yi wa abban nasa musu ba don ya san wacce ya so a rayuwarsa ba zai taɓa samun ta ba, wato Intisar. Hajiya kanta sai faman hararar Haisam ɗin take kamar ta makure shi amma ya ƙi ɗago kai. Yau dai zafi Alhaji da uwarsa suka yi niyyar tarawa Umma. Tun daga shi 'ya'yanta biyu gaba ɗaya auren haɗi za a yi musu, tab ita kam ba za ta iya ɗaukan wannan abin ba.
Intisar kam sai tsunkulin Maryam take yi tana ‘yar dariya tana cewa amaryar yayanmu. Zainab ma haka ta ɗan dinga tsokanarta. Murya can ƙasa ita dai bata ko ɗaga kai ta kalle su ba. Abba ya kira Aliyu da ke ta hararar Inna da ‘yarta Nafisa dan ya san su ne kan gaba akan wannan abin. Ya dago kai fuskarsa ɗan ɗaure ya ce na'am. Abba ya ce ya maganar aure fa? Ya ɗan yatsa na fuska ya ce ban shirya ba Abba. Abba ya tsira masa ido yana kallon shi kane ya ce matar ce babu ko kuɗi. Ya taɓa baki ya ce duka dan bai ga dalilin wannan tambayar da Abba yake masa. Gaban 'yan sa idon nan bai so ba har da Inna yake nufi da Momi su ne 'yan sa ido. Dama shi ɗaya Abba ya kira ya tambaya da zai ce masa yana da Safina amma ba gaban wannan tarin jama'ar ba 'yan sa ido. Hajiya ta ji daɗin yadda ɗan nata ya ba uban nashi amsa har ta kasa ɓoye hakan sai murmushi take. Abba ya murmushi ya ce to ya yi kyau sannan ya juya yana kallon Intisar ya ce ke Inna ta ce akwai mai neman ki ko? Gabanta ya mugun faɗuwa ta sunkuyar da kai bata ce komai ba. Abba ya nisa ya ce ba zan iya ba shi ke ba Fatima, ke ɗin tamu ce ba zan bari ki fita daga gidan nan ba sai dai a yi haƙuri. Amma idan har ya ga akwai wanda yake so a gidan nan zan iya ba shi don na ga Inna ta yaba da hankalinsa sosai. Kamar saukar aradu maganar ta dinga zuwa ma Intisar ta kasa ɗago kanta sai jirin da take gani daga zaune. Falon Yazid kowa na kallon Abba. Ita kanta Zainab sai da ta yi mutuwar zaune da maganar ta girgiza ta sosai. Abba ya shiru sannan ya ci gaba da magana kamar haka. Yanzu abin da nake son kowa ya sani a nan shine ni da mahaifiyata mun yi shawara daga ƙarshe mun yanke shawara akan cewa a haɗa auren 'yata Fatima da Aliyu kuma ni ɗan ni zan masa komai na aure tunda ya ce bai da kuɗi. Wannan kuma ita ce shawara ta ƙarshe da na yanke don haka ba na son wata magana kuma in dai akan wannan ne daga bakin kowa ya faɗi in dai akan wannan ne kar wanda ya sake mun magana. Yana gama magana kowa ya ɗaga baki da idanuwa yana kallon shi. Har daren ranar Intisar ba ta daina kuka ba, ita kam tunda take ba ta taɓa shiga tashin hankali irin na wannan ranar ba. Momi ta yi lallashin har ta gaji ta ƙyale ta, ganin kamar ƙara tunzura ta take, ita gani take kamar Momi ba ta son ta. Gaba ɗaya tunda har take cewa komai a falon. Zainab da Maryam ma sun gaji da lallashi sun ƙyale ta, haka ma Anti Nafisa da ta wuta da faɗa ganin lallashin nata da ake kamar zuga ta ake ta yi ta kuka. Ita kam ta rasa abin da ke mata daɗi a duniya. Ƙarfe 9:05 na dare Haisam ya shigo falon nasu. Momi na zaune ita da Isan suna cin abinci, ita kuwa tana ƙasan tayil a zaune ta kifa kanta da kujera. Tun safe take a hakan, sallah kaɗai ke miƙar da ita kuma da ta yi za ta da ta zauna ta ci gaba da aikin kukanta. Dama tuni Momi ta fita harkarta don abincin ranar da ta zubo mata ma ƙin ci ta hakan ma yasa ba ta zubo mata na daren ba tunda abin nata kamar iskanci ne. Haisam ya gaida Momi ta amsa da fara'arta ta bar musu falon. Ya dawo gaban Intisar ya durƙusa yana kallon ta kamar shi ma ya taya ta kukan. Wani sabon kukan ta fashe da shi tana kallon shi gwanin ban tausayi. Ya zauna gaban nata haɗe da ɗago kanta cike da damuwa ya ce, haba Intisar, so kike ki janyo ma kanki wani ciwon ko? Zubewa jikinsa ta yi cikin kuka ta ce, ka taimake ni yaya Haisam, ka ba mu Abba haƙuri wallahi ba na son yaya Aliyu kashe ni zai yi. Ya rufe mata baki ya haɗe da rungumota ya ce, ya isa ka ƙanwata, babu abin da ya isa ya miki wanda Allah bai miki ba. A hankali ta fara haƙurin haɗiye kukan nata sai ajiyar zuciya da take yi har lokacin yana rungume da ita. Murya can ƙasa ya ce ta ce ya Haisam. Shi ma murya can ƙasa ya ce ƙanwata. Ta girgiza kai a hankali ta ce dama kai ne. Ya ɗago ta yana kallon ta ya ce ni ne me?
Wasu sabbin hawayen suka gangaro bisa kuncinta, ta mai da kanta kan kafaɗarsa cikin rawar murya ta ce, "Dama kai ne Abba ya bani." Bayan sati 2 da faruwar lamarin, tana zaune ita da Zainab da Kulsum a tsakar gida, su suna cin gyaɗa suna hirar irin abubuwan da za su yi a bikin Fadila da ya rage saura sati 2. Dan Abba ya maido da shi kusa ta dalilin fitsarar da ta je ta yi wa Inna, wai sai ta ce ma Abba ya janye maganar aurenta da mai ‘ya'ya har uku, tunda ita ce ta zuga shi ya haɗa su dama. Kowa sai da ya san Umma ce ta yi ta zuwa tana yi ma Inna haka. Inna kuwa ko da ta kwashe abin da ya faru wanda ma bai faru ba duk ta tsara ma har Abba, tana matsar ƙwalla har da ce masa da bulalar ta ta zo wai sai ta mata doka, kuma daga Aisha har Shafa babu wanda ya hana ta, suna kallon ta. Abba ya sa Haisam ya zane ta sannan ya mai da bikin kusa. Intisar ta yi zurfin cikin tunanin da take yi. Zainab ta kwashi ɓawon gyaɗar da suka gama ci ta watsa mata su ba shiri ta dawo daga duniyar tunanin da ta faɗa. Ta daidaita ce, "Me haka Zainab?" Zainab ta da gefenta ta zauna tana kallonta ta ce, "Haba Intisar, ke baki da aiki yanzu sai tunane-tunane, duba fa yanda duk kika bi kika lalace." Intisar ta zaro ido kamar za ta yi kuka amma ta kasa cewa komai. Zainab ta ce, "Yanzu tsakaninki da Allah me matsalar ki, ki gaya min?" Nan da nan ta fara hawaye tana kallon Zainab ɗin ta ce, "Yaya Faruk." Zainab ta yi tsaki ta ce, "Oho, ya ki ɗaukan wayar naki ko?" Ta girgiza mata kai a hankali ta ce, "A'a, gaba ɗaya har yanzu." Zainab ta taɓa baki ta ce, "To tun da ke kuma shashasha ce ‘yar wahala, ai sai ki ta kiransa yana ƙin amsa wayar. Nan a gabanki yaya Haisam ya yi ta kiran shi ranar, kin ga ya ɗaga? Mutumin da har ofis ma ya bi shi sai dai a ce mishi baya nan, alhalin kuma yana nan ɗin. Kwanakin baya kusan kullum sai Inna ta kira shi, kin ga yana ɗaga wayarta ne? Mutumin da ya guje ki lokaci ɗaya idan ma ba wauta ba, me na damuwa da shi?" Cikin kuka Intisar ta ce, "Haba Zainab, ba dole ya guje ni ba, ai tuni zai yi tunani ma zai yi na yaudare shi kuma ko?" Zainab ta buga tsaki ta ce, "Gaskiya ne, sai ki ta yi ai." Sannan ta bar ta a wajen ta gaba. Kulsum ma ta miƙe ta ce, "Da kin bi kin ɗaga mutane hankali akan wanda bai ma damu da ke ba. Idan har son ki yake da gaskiya ai ba zai guje ki lokaci ɗaya ba. Kuma idan shi ɗan mutunci ne ai bai ci a ce ya yi ma Haisam abin da ya mishi ba." Ita ma tana kaiwa nan ta gaba. Ta kife kanta kan gwiwoyinta kuka take kamar ranta zai fita. Ita kam taka rayuwa yanzu babu wanda zai fahimci abin da take ji a ranta. Momi dama tuni ta dawo daga rakiyarta. Ga wani irin sabon tsana da Hajiya ke mata a gidan don ji take kamar ta kashe ta ta huta. Hakan ya sa ba ta da ikon ko leƙowa tsakar gidan ne yanzu. Ba ta gidan shi ne dalilin fitowarta tsakar gidan da su Zainab. Buɗewar gate ɗin da ta ji ne ya sa ta ɗago kanta a tsorace don ta yi tunanin su Hajiya ne suka dawo. Wani irin faɗuwar gaba ya zo mata ta dalilin haɗa ido da suka yi da Aliyu. Tuni jikinta ya fara ɓari, ta yi saurin miƙewa tsaye tana kakkaɓe jikinta duk na ƙarfin hali. Sai da ta ga ya wuce ta sannan murya na rawa ta ce, "Ina yini?" Shi ma don gudun kar ya ce ba ta gaishe shi ba ne. Ta ga ya juyo yana dawowa inda take kuma. Salati ta shiga yi a zuciyarta, gabanta na ci gaba da bugu. Shikenan ta jawo wa kanta, da ta sani ba ta gaishe shi ba ma. Gab da ita ya tsaya yana kallon ta, ta kasa ɗago kai ta kalle shi don tsoro. "Kika ce me?" ya tambaye ta cikin ɗaga murya ta fara kame kame. "Gaishe ka ne dama." Ya fusgo ta haɗe da ɗago kanta yana kallon ta, ta tsira mishi ido. Ganin yadda ya rame sai idanuwa lips ɗin nan nashi ya yi wani irin pink sai sheƙi suke. Wasu sababbin hawaye ne suka gangaro bisa kuncinta. A bana bar suka fi zubo bisa kuncinta.
Abba na barin wajen Ali ya fito ya hanyar gate yana hararar Inna da har yanzu ke tsaye tsakar gidan tana kuka. Inna ta bi shi da gudu ta datse gate ɗin tana cewa gidan uban wa zaka, sai kuma ta shiga kwaɗa ma Abba kira. Bukar maza ka fito gashi nan zai gudu. Abin dariya abin takaici. Fadila da Kulsum da ke leƙe ta taga suka dinga dariya har da faɗuwa. Nan da nan Ali ya saita murya ya maraice mata yana roƙonta ta buɗe gate ya fita yanzu zai dawo. Inna ta ƙi sai faman kwala ma Abba kira take tana cewa zai gudu. Haisam ya fito ya ɓangaren su Intisar ba ɗau lokaci ba suka fito tare da Momi suka shiga falon Abba. Duk wannan abin da ake yi a kan idon Sajiya da ke leƙe ta taga. Wayar Ali ya ringing ya duba ya ga Abba ne ya maida aljihu ya ce don Allah inna ki bani waje na wuce kati zan je siya. Inna ta galla masa rara ta ce ai wallahi babu inda za ka sai Bukar ya ci min ubanka yau. Dariya ta kwabce masa ya ko dinga yi har da buga ƙafa. Ƙarar da wayarsa ta sake yi ne saurin juyawa ya yi ɓangaren Inna. Inna ta ce gidan uban wa za ka, kar ka kuskura ka doshi falona. Ko kallonta bai yi ba ya saurin shan kwana. Sai da Abba ya fito fuskar nan tashi babu alamar wasa zai yi ɓangaren su Aliyu. Inna ta ce ya yi ɓangare na maza ka bi shi. Bai ƙara bi ta kanta ba ya sashen nata. Aliyu kan bai tsaya sashen Inna ba don ya san biyo shi Abba zai yi. Ya nisa da ɓangaren Inna ya tsaya. Ƙare ma fence ɗin gidan kallo duk electric waya ne. Ba zai yiwu ya haura katanga ba. Ya yi jim kamar mai nazarin yadda zai yi sai kuma ya zaga kawai har ɓangaren su Intisar. Ta gama ɗaure kwanukan da suka ci abinci kenan a bakin famfo. Ta juya za ta shiga falon su ta gan shi. Ta tsorata ainun. Ta yi waje da ido cikin tashin hankali shikenan ta shiga uku. Gashi Abba ya kira Momi ta tafi. Ita kaɗai ce a wajen. Nan ko Ihsan ma bacci take a sashen Inna. Ihu ta buɗe baki za ta kwaɗa jikinta na ɓari. Ya yi saurin fusgo ta haɗe da rufe mata baki. Ta faɗo kan shi ya ja ta suka shige falon nasu ya kullo ƙofar. Suna shiga falon ne ya tura ta yi zaman shi kan kujera sai kuma ya buɗe ya miƙe ya buɗe firij ya ɗauko ruwan roba ya dawo ya zauna yana sha. Ita kwa jingina ta yi jikin bango zuciyarta na harbawa. Tana kallon sa ya zabga mata a rara. Fita waje malama ki bar kallo na idan ba haka ba sai na fasa miki ido. Da sauri ta ɗauke kanta ta hanyar bedroom. Ya daka mata tsawa ya ce da nan. Dabba gidan uban wa za ki je ba aiki kike ba. Ta tsorata da yadda yake maganar. Ta da sauri kuma ta buɗe ƙofar falon ta fita. Ta ɗauki tsintsiya ta fara sharar dole. To me ya kawo shi sashin su? Abba ta hango yana tahowa Inna na biye da shi a baya. Bukar wallahi yana cikin gidan nan ba zai yiwu a ce ya fita ba. Dan na datse gate ɗin. Bari dai mu duba ko nan yayi. Ita kaɗai take zubarta don Abba ba sauraron ta yake ba ma. Intisar ta ajiye tsintsiyar hannunta ta shige falon su da sauri ganin ba su ganta ba. Kwance ta gan shi kan kujera yana kallon tashar MBC 2. Shi yanzu ko shakkar Momi ta zo ma ta same shi baya yi. Bayan abin da ya mata yau baya yi ya galla mata rara ya ce ke fice ki bani waje kar na taka ki a nan kar ki sake shigowa falon nan sai na fita. Ta girgiza kai ta ce Abba ne na ga yana zuwa. Ya miƙe zaune da sauri ya ce nan yake zuwa? Ta gyaɗa mishi kai ya shiru sai kuma ya taɓa baki ya ce Allah ya kawo shi lafiya fita ke kuma. Ta juya za ta bar falon sai kuma ta sake waigowa ta ce har da Inna fa. Ya zaro ido ya ce Inna kawai sai ya miƙe bayan ƙofa da sauri jin muryar Inna. Don ya san Inna akwai zuga za ta iya zuga Abba shi kuma ya ɗauka ya ta zaunawa a kai. Ya san hakan kuma ba zai sa ya ji da daɗi wajen Abban nashi ba. Inda Hajiya Inna na gun ai yau kan mai raba mu da shi sai Allah ko Bukar. Abba dai bai ce mata komai bai buɗe ƙofar falon suna shiga Intisar dama tuni ta hanyar bedroom. Tun kan su shigo Inna ta kwaɗo mata kira ta fito da sauri ta ce Abba, sannu da zuwa. Inna ta ce, Ali ya yi nan haka? Intisar ta girgiza kai da sauri ta ce, a'a, ban gan shi ba. Inna kamar ta yi kuka ta dage, ita fa Ali na cikin gidan nan, bai fita ba. Abba ya sake dialing lambar shi zai kira. Intisar dama na gani yana danna waya, ta san kiransa zai yi. Duk ta rikice ta fara kama kame. Abba ya bai taho nan ba, ƙila yana falon Hajiya ne, amma baya nan wajejen. Kamar an ce ta juya ta ga wayoyinsa har uku a kan kujerar da ya zauna. Ta zaro ido a tsorace, ga Abba ya dage sai neman kiran wayar tasa yake. Cikin dabara ta yi wajen kujerar da wayoyin nasa suke zata suke, ta zare ɗan kwalin kanta ta jefa a kan wayoyin, sai kuma ta zube a kan kujerar da ƙarfi. Gaba ɗaya suka juya suna kallonta suna haɗa baki, lafiya, me ya faru? Ta dafe kanta, murya can ƙasa ta ce, kaina ne ke min ciwo, jiri nake gani. Abba ya ce, subhanallah, tun yaushe? Ta sake cewa ta ce, tun ɗazu. Inna ta ce, bari, ina da magani, zan ɗiba miki ki sha. Abba ya ba ta 2,000 ta siyo magungunan da take sha, ya juya ya fice. Inna ta bi shi a baya tana cewa, wai to yanzu ina Ali ya shiga jama'a? Allah ya sa dai ba tserewa ya ba. Suna fita ta yi ajiyar zuciya, ta miƙe tsaye ta ɗauki ɗan kwalinta ta ɗaura ta hanyar ƙofa da saurinta. Ta rufe za ta rufe. Ta kusa cin karo da Momi, ta zaro ido cikin tashin hankali ta ce, Momi, kin dawo?